Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kaɗai ba tare da mun haɗa shi da kowa ba, kuma ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga Manzo sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alkiyama, Allah ya sa mana daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan rana ta Juma'a, wato Juma'a ta biyu a cikin watan Shawwal, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1442, wanda take daidai da ranar 20 ga watan 21 ga watan 5 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara 2021. Allah ya kaddara yau ma ni ne zan gabatar da wa'azi a wannan waje. Kamar yadda muka sani, tsarin wannan ƙungiya tana tura malama da almajirai irinmu zuwa gurare na masallatai cikin gari da wajen gari domin gabatar da nasiha. Wannan nasiha za ta zamanto a matsayin ka annaha sharhun aw ziyadatul idah li khutbatil imam, don ya zamanto kullun ya arif ma qalahu al-imam fi khutbatihi. Wannan shi yasa kuke gani a ƙungiya ake tsara wa'annan al'amura domin ya zamanto an san me imam ya faɗa a cikin khutba. Kuma hakan yana da fa'ida ƙwarai domin ƙara ƙarfafa mutane. Da fatan Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu. To, mun shigo sai gashi Allah ya kawo mana wani baƙon ɗan uwa wanda yake Malam Ibrahim Kuwait, ɗan gidan Malam Gida limamin Afirka, wato Malam Gida da Bauchi, kuma shine malaminmu da ƙungiya ta turo wanda ya tafsiri a Gombe bana. Bara ko bara waccan na jin shi ya yi a Mubi. Da fatan Allah Ubangiji ya ƙara wa rayuwa albarka. Matashi ne wanda yake Allah ya sanya wa rayuwarsa albarka, ta yadda Allah ya kare shi bai shiga tarkon shaiɗan na girman kai ba, dangane da yadda al'amura suke, domin waɗansu da dama za a rene su a nan gida, alifin ba'un ɗinsu da yadda za su koyi rubutu duk sun iya a nan a ƙarƙashin ƙungiya, amma da zarar sun fita sun tsallaka ƙasar waje, ko Saudi ko Kuwait ko Sudan ko Qatar ko wasu gurare, sai ce to ai yanzu kam sun fi ƙarfin su zauna ƙarƙashin shugabanci, ya kamata su ma su ja daba su, su kafa mahaɗarsu da magoya bayansu. Amma mantawa suke, duk tsawon ƙaho kunne ya riga shi zuwa duniya, kuma duk yadda haƙori ya ƙarfi a baka, harshe ya riga ya samu a cikin baki. Saboda haka kaga waɗannan wanda duk Allah ya taimake shi ya tsaya kan haka, sai mu ce gaskiya ya nasara. Malam Ibrahim, Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara taimako, Allah kuma ya sa mu dace. To, shi wannan bawan Allah, cikin jawabi da nake muku, a tsarin ɗariƙa babansa ya kai matsayin Allah. A wancan lokacin babansa ya kai matsayin Allah, Malam Gidaɗo, Allah ya ƙara rayuwarsa albarka.
Ya kai matsayin Allah, shi da kansa yake ce kai, wata rana ya je gona ya yi noma, ya yi noma, ga rana ga yunwa. Sai miƙe tsaye ga maƙwabcinsa ce kaiwa ne, wallahi ni ba Allah ne. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam kai Allah ne? Ce wallahi ni ba Allah ba ne. So da aka ce malam ka samu matsala a rayuwarka, kai Allah ne? Ce ni ba Allah ba ne. Ya ce daga nan aka raba gari da ɗariƙa da sauran rake su. Malam Gida, da Allah ya ƙara rayuwa albarka. Kuma ana nan daram daƙam, muna fatan Allah ya kai ƙarshen rayuwa tasa da tamu tare da imani. To Allah Ubangiji ya samu dace. ‘Yan uwa musulmi, wato ita rayuwar musulunci rayuwa ce da take mai daɗi, mai albarka, wanda duk ya dage ya daure to zai kai ga cin nasara. Kuma ita rayuwar nan da kuke gani, babu yanda za a yi ka zauna lami lafiya don kana da imani ka ce ba za ka sayi karo da jarrabawa ba. To kai, ni ina gani ma in ka zauna babu jarrabawa, ka tuhumi imaninka, imaninka ba shi da kyau. Idan dai ka zauna a rayuwa ba jarrabawa ta matsala, to tuhumi imaninka ba shi da kyau. Don Allah ya bayyana mana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana. Allah ya ce alif lam mim. Ko fara da bismillah tukunna. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Allah ya ce ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah madaukakin sarki ya bayyana mana cewa wannan alifan da lamun da mimun wasu kuraman baki ne kamar da malamai suke faɗi, banda Allah babu wanda ya san abin da suka ƙunsa. Akan samu wasu malamai su yi ƙoƙari wani ce a ana nufin haruffan da suke wannan dunkulallen baƙi, alifan da lamun da mimun su suka fi yawa a surar. Wasu ce a wannan alif lamun ɗin ana nufin sunan Allah ne. Da dai jawabai da wasu malamai suke, amma dunkulalliyar magana wanda za a je ta sai a ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Allah shi ya san abin da yake nufi da waɗannan al'amura baki ɗaya. Allah ya ce a hasiban nasu, su mutane suna tsammani ne an yi tarako a basu an ya ƙolo amanna dan sun ce sun yi imani wa hum la yuftanuna, ba za a jarrabe su ba. Allah ya ce wa laqad fatanna alladhina min qablihim, ya ce haƙiƙa mun jarrabe al'ummar da suke kafin su. To idan ko aka jarrabe wanda suke kafin ku, to kai ya za ba za a jarrabe ka ba? Saboda haka kun ga wannan al'amari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ashaddul bala al-anbiya thumma al-amsalu fal amsalu. Saboda haka wanda suka fi kowa shan wahala wajen isar da saƙon Allah su ne annabawa. Idan ka dubi tarihin Annabi Musa alaihi salam, ka ga irin gwagwarmayar da ya karo da ita a duniya, za ka san wato annabawa manzannin Allah gwarazan mutane ne. Idan ka zo ka dubi Annabi Nuhu alaihi salam, Abul Bashar Sani, ka dubi irin gwagwarmaya da ya, ka dubi Annabi Ibrahim alaihi salam, ka dubi Annabi Isa alaihi salam, ka zo kuma uwa uba ɗungun shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka san sun sha wahala, saboda haka shi yasa aka kira su ma'ulil azumi. To idan wa'annan bayan Allah a matsayinsu makusanta ga Allah masu daraja ta gaba-gaba tsakaninsu da Allah suka sha wahala, akwai wani da yake ganin shi saboda tsabar imaninsa da bin Allahnsa ya zamanto ba zai sha wahala ba? Kun ga babu. To saboda haka ƴan uwa musulmi, mu ƙara jin tsoron Allah a cikin dukkan abin da zai same mu a rayuwa wajen bin Allah, kada mu damu. Mu roƙi Allah sauƙi, mu roƙi Allah kariya. Ka san akwai addu'ar da za ka yi ta ko kayi ma Allah ba zai karɓa ba, domin abu ne tabbatacce ya riga ya tabbatar. Ka zo ka ce yanzu kai Kana roƙon Allah, Allah ya yaye maka damuwa kwata-kwata baka da ita, Allah ya yaye maka wahala kwata-kwata, ko kai addu'a Allah ba zai karɓa ba. Me yasa na faɗi wannan magana? Allah shi ya gaya mana a cikin Alƙur'ani sai da ya rantse. Ya ce, laƙad khalaqanal insana fi kabadin. Ya ce, lallai haƙiƙa mun halicci ɗan adam cikin wahala. Tunda Allah ya rantse akwai wahalar da zaka, akwai yanda za ka raba kanka da wahala? Babu yanda za ka, sai dai ka nemi sauƙi. Allah ya kawo maka sauƙinta. Kuma ko da ta zo da nauyin, in kana roƙon Allah, Allah sai ya kawo maka sauƙinta, amma addu'arka ba za ta hana wannan musiba ta sauka gare ka ba. Bi ma'anar hadith, kamar ma'anar wani hadisi yana cewa, idza arada Allah an yunzila al-uqubata ala al-abdi, idan Allah yana so ya saukar da bala'i akan bawa, hadhihi al-musiba, ita wannan musiba tusawi jabal al-uhud, wanda tana daidai da girman dutsen Uhudu. To in kana addu'a, addu'ar ba za ta hana wannan musibar ta sauka ba, amma addu'ar kuma za ta hana musibar ta cutar da kai. Saboda haka Allah sai mai da abin kamar ƙura, ya zo ya zuba a jikinka baka san ta sauka ba. Saboda haka kaga bala'in abin da aka kaddara maka Allah ya kawar da shi da addu'a da kake. Sannan kuma addu'ar ka bata hana abin aukuwa ba. Ina fata an gane wa'annan matsaloli. To saboda haka kada mai sake wajen yadda al'amari yake tsakaninmu da Ubangiji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fi hadisin akhar yana cewa idza arada Allah bi abdihi khairan, idan Allah yana nufin bawansa da alkhairi, ajjala lahu uqubatahu fi dunya. Allah sai gaggauta masa uquba a nan duniya. Ga imani, ga ka malami, ga ka jagora, ga ka mai ƙoƙarin tsare dokoki a harkar kasuwanci ko a noma ko a maƙwabtaka ko a aure ko akan wasu al'amuran, sai ka karo da wani miyagun bala'in jarrabawa iri daban-daban. To saboda haka idan Allah yana son ka da wannan, sai ya ɗora maka wannan damuwa har ka kai ga lokacin da za ka mutu ka bar duniya, sai zamanto ba ka da wani zunubi. Amma sai ce idza arada Allah bi abdihi sharran, idan Allah yana nufin bawansa da sharri, amsaka anhu, sai Allah ya kame, babu abin da zai same ka. Duk wani abin da ka taɓa sai ka ga daidai, ba damuwa, ba matsala, ba talauci, ba tashin hankali, ba komai, hatta yuwafa bihi yawmal qiyamah. To duk irin waɗannan al'amura da kake gani mutum yana ga ka bawa komai, to sai ka ga ya shiga wauta yana ta yi, shi yana ganin kamar Allah yana son sa ne. Kar ka ɗauka duniya da Allah ya baka dan Allah yana son ka fiye da kowa ne. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam law kanat ad-dunya ta'dilu janaha ba'udan inda Allah ma saqa minhu al-kafira sharbata ma. Da ita duniyar nan kimarta a wajen Allah ya kai fufuken sauro, darajarta a ce ta kai fufuken sauro a wajen Allah, da Allah bai baiwa ɗane kafiri ruwa kwat ɗaya haɗiya ba, da ba zai samu ba. To amma tunda ita duniya ba kuma bace a wajen Allah, sai kaga kafiri ya zama shugaba ta wani ɓangare, ya mallaki kaza, ya mallaki gidaje, motoci, abubuwa na jin daɗin rayuwa. Sai kuma kaga ga wani mai imani na sara da gatari. Ka san duk abin da aka ce san sara da gatari to ƙarfinsa ya kai. In kaga an yanka da wuka abin baya da tauri ne. Saboda haka nasara da gatari, amma sai ga yana fama da matsala. Rigarsa da faci, takalminsa rabi a waje, a kafa a waje, rabi a cikin takalmi. Da shi da matarsa da 'ya'yansa ɗaki ɗaya, gidan hayar ma sai rasa cikin jama'a. Can sai an kai ga abin nan da nisa. Kun ga duka wa'annan ana iya samu. To shi yasa a tsari na musulunci idan ka ga mutum cikin talauci, kar ka ɗauka Allah baya son sa. Wallahi tallahi, Akwai wani mutumin da za ka gan shi talaka na ƙarshe, wallahi ta dalilinsa anguwarku take zama lafiya. Wani ta dalilinsa a garinku kuke samun ruwan sama. Wani ta dalilinsa a garinku kuke samun tsaro. Saboda mutum bawan Allah ne, zai roƙi Allah, Allah sai amsa. Amma kai kana gadara da rigarka mai kyau babba da mota da wane ne da wane ne, kana ganin Kano ka fi shi. Ina, ba a nan take ba. Ranar tashin alkiyama nan ne za a yi mamaki yanda waɗansu suna ganin kamar rayuwar duniya ita ce kan gaba. In suka hanga, suka hanga, suka hango, sai su ce, "Malana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar." Wai me yasa ne? Akwai wasu mutane da muna ganin su a duniya 'yan iska marasa kima. Ina suke ne ba ma ganin su? Am zagat bihim al-absar, ko kuma idanunsu ne karkace wasu gani ba. To irin wannan lokaci Allah ya riga ya sanya su ƙarƙashin inuwar al'arshi. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mutane guda bakwai ranar da za a sanya, ranar tashin alkiyama za su shiga inuwar al'arshin Allah ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwar. To saboda haka kun ga irin waɗannan mutane, wani kana ganinsa ba kowa ba ne a nan duniya, ashe a lahira yana daga cikin manyan mutane wanda aka sanya su a wannan farfajiya ta wannan inuwar al'arshi. Allah ya sa muna daga ciki. Saboda haka mu gyara imaninmu, mu ji tsoron Allah, mu kyautata ayyuka. To, jama'a, watan Ramadana ya yi ban kwana ya wuce. Mun ga farkonsa, mun ga ƙarshensa, muna raye. Amma maimaitawa sai ga mai rabo. Shin za a yi da mu ko ba za a yi ba? Allahu alam. Amma dai akwai abin da muka samu darasi daga cikin magabata, yuqassimuna sana ila qismaini. Suna raba shekara zuwa kashi biyu. Qismul awwal, wato kashi na farko, suna yi ne addu'a li talabi qubulil a'mali, suna yin addu'a ne don Allah ya karɓi ayyukansu da suka gabatar a cikin watan Ramadana. Idan kashi na biyu ya zo, suna yin addu'a ne ta cewa Allah ya kai rayuwarsu watan Ramadana, Allahumma ballighna Ramadana. To kaga wa'annan ba irin mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke magana yana jan kunnen mutane, kar ku zamanto ƴan Ramadaniyuna ba. Dan akwai wasu mutane ƴan Ramadaniyuna. Bi'sa qaumun alladhina la yadhkuruna Allah illa fi Ramadan. Tur da mutanen da ba sa tunawa da Allah sai a watan Ramadana. To saboda haka mun karanto abubuwa, mun koyo abubuwa, tunda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Ta yiwu za ku ji tsoron Allah ku kiyaye. An rubuta muku, an wajabta muku yin azumi kamar yadda aka wajabta al'umma da suke kafin ku. Ta yiwu ku ji tsoron Allah. Jin tsoron Allah nan an koyo shi iri daban-daban. Ka ji tsoron Allah ka koyi kyauta, ka ji tsoron Allah ka koyi haƙuri, ka ji tsoron Allah ka koyi juriya, ka yi tsoron Allah ka koyi kawaici, ka ji tsoron Allah ka koyi kyautatawa iyalai, ka ji tsoron Allah ka koyi tunani talakawa da suke cikin matsala, ashe suna shan wahala. Tunda kana da imani, da zabinka, da kajinka, da talatalanka, da ƙwanka, da dankalinka, da madara suna nan a kimshe, bayan da za a aikaci da kai da talaka wanda yake da kyar wani sai da gaske ya samu dankali ɗanye ya tattauna gurus gurus ma ba zai lallausa ba dan cikinsa ya tashi. To da kai da shi ɗaya kuke a wannan lokacin. To kaga ashe za ka gane talaka ya kamata a taimaka masa. To wannan darasi da muka koyo, kar mu ɗauka muna Allah Allah watan Ramadana ya ƙare shi kenan mun huta. A'a, mu ɗauki wannan darasi matakala na hawa sama.
Ita aljanna a sama take, ita wuta a ƙasa take. Kuma duk wanda zai hau sama ba ya tsalle yif kawai tashi je ya haura. Matakala ce ana bi, ana bi, ana bi, ana hawa. To ya zamanto matakalar da muka taka cikin azumi na ayyukan alkhairi da muka yi, to ya zamanto muna burin taka ta gaba. Mai ta ƙoƙarin ayyuka, kada mu rage, kada mu koma baya. In watan Ramadana ya zo sai mu ƙara takawa gaba. Muna nan a haka har ga lokacin da za mu kai ga mun ƙara hawa matakalar rayuwa ta ƙare, ga ƙofar aljanna. Allah sa muna daga cikin da za a masa wannan baiwa. Shi yasa Allah ya ce wa abudu rabbaka hatta ya atiyaka yaqin. Ka ci gaba da bautatawa Ubangijinka, ba gudu, ba ja da baya, ba canjawa, ba shirka, ba bid'a, ba bin son ra'ayi ko ainihin wato gargajiyanci. Ka dogara akan haka hatta ya tiyaka Allahul yaqin, wato hatta ya tiyaka yaqin, har sai mutuwa ta zo maka. Saboda haka a lura da wannan. Sannan Allah yana cewa innal ladhina qalu rabbuna Allah summa rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihim al malaika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Allah ce nuzula min ghafurur rahim. To wannan abin da nake so a dunkule tun ga Imam ya zo, ina fatan mu zamanto mun samu istiqama. Kada wani ya koma baya akan ayyuka da ya ɗauko na alkhairi. Abin da ka saba yi wa makwabtanka ko surukanka ko ƴan uwa ko na al'amari, to ka ɗauki wannan damar ka ci gaba da ita. Idan kana yi, Allah zai ƙara maka. Saboda haka wannan shine abin da yake akwai. Ƴan uwa musulmi, ga Imam ya zo, zan tsaya a nan. Da fatan abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu ladarsa. Wanda ne kuskure, Allah ya yafe min, ya yafe mana baki ɗaya. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.